Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin Duniyar Nishaɗi, wanda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa da wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. A yau muna ɗauke da ƙayataccen littafinmu mai suna Wace ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M. Jaba ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa ku yi sauraro lafiya. Cikin karaji na tana cewa, "Ku yi sauri, mai gadi ya kusa zuwa fa." Daga saman itace wata siririyar yarinya ce kamar bulala da ƙarfi ta ce, "Mangwaro nawa na tsinko?" Daga gefe wata lukutar yarinya ce ta ce, "Guda takwas ne, amma uku ba su nuna ba." Yarinyar take saman itacen ta ce, "Yauwa, haka naga ta duro kamar biri daga saman itace. Ni Jabo na je gano muku wace ce ita." Sai da na firgita, mace haka ba tsoro, na kalli bishiyar na ga tsawonta. Abin ya fi bani mamaki, ya aka yi ta hau bishiyar ba tsani? Kamin in waigo sai kawai na hango ta saman ɗaya bishiyar har ta dire ta ɗire bishiyar. Ta fara tsinko gwaiba tana wurgowa ƙasa, ƙawayenta suna tafewa. Da gani wannan yaran takadirai ne, wai ma ya aka yi ta hau bishiyar ba tsani? "Yau sai na kakkarya ku, yau sai na kakkarya ku." Muryar wani ɗan tsoho na ji, da alama shine mai gadin wurin. "Ifatu, Ifatu, Baba Shehu, Baba Shehu," haka suke faɗa suna ihu. Tim, na ji abu ya faɗo. Siririyar yarinyar ce ta faɗo. Na tsorata don na ɗauka ta karye, amma ina, tana faɗowa ƙasa ta ɗauki ɗayar gwaibar da basu ɗauka ba, ta filfila har ta wuce su. Ko da ta isa bakin ƙofar gonar ta ga Baba Shehu ya kulle ƙofar, tashin hankali. "Kun san Baba Shehu ya kulle ƙofar? Dole za mu tsallaka ne kamin ya zo," tana faɗi jiki na rawa. "Ke Dije, ke Dije, wallahi ba za ki ƙara biyo mu ba. Gashi ke ba iya gudu ba, kalli. Ku zo mu bi ta can, ku zo mu bi ta can." Ganin ya fi gajarta suka kwasa a guje, suka samu suka tsallakar da Dije. Da yake ita Rukayya irin Ifatu ce ba kauri, da kanta ta tsallaka, duk da haka sai da Ifatu ta taimaka mata. Juyowar da Ifatu za ta yi sai ta hango Baba Shehu da gudunsa ya kusa kawowa gurinta, ya wurgo mata sandar shi amma bai same ta ba. Da yake Baba Shehu gurgu, ta yanke a guje kamar fanka, fil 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 da ita. Ta iya babu shi Baba Shehu ya zai kama ta? Tana nisa da shi ta ja baya sosai. Ta zo a guje sai kawai ta ɗare ginin, sai ta waigo ta yi wa Baba Shehu gwalo, sannan ta dira a ƙasa. Tana dirowa, "Dije, Rukayya, ku zo, ku zo nan," ta ba su umarni, "Ku zo, ina mangwaro da gwaibar taki ko tamu?" in ji Dije. Ta wani harare ta, ita ma Dije ta harare ta da jajayen idanunta ga su ƙanana. Ita dai Rukayya bata ce komai ba, ta yi tsaye. Dama su ne hatsabiban, Dije da Ifatu. Ifatu ta rufe ido cikin tsiwa, "A bani kaya na kamin in lissafa uku. Ɗaya, biyu, uku." Ita dai Rukayya ta miƙa mata kayanta. Dije kuwa ta kasa su a ɗan kwali ta ƙulle, ta ci ɗamara da ɗan kwalin. Buɗe idon Ifatu ta kwashe Dije da mari, dama sun saba. Suka fara dambe, aka tima Dije a ƙasa. Dama ba ta da ƙarfi sai rashin kunya. Da ƙyar Rukayya ta raba su, amma duk da mangwaron da gwaibar sun murje, sai mangwaro guda biyu da gwaiba huɗu suka rage, kowannensu na fitar da numfashi ɗai-ɗai-ɗai. Amma dai Dije an ji kunya, kusan kullum sai an yi dambe da ita, don dukkansu ba su da kunya kuma ba su da haƙurin juna, gashi ba sa iya rabuwa da juna. Gaman jini dai hali, ita Rukayya ba ta da faɗa, biye take da su kamar raƙumi da akala, duk yanda aka yi da ita can take yi. Iffatu ta baiwa Rukayya mangwaro ɗaya, gwaiba ɗaya, ta riƙe mangwaro ɗaya, gwaiba uku. Ka ji adalci irin na Iffatu. Dije kuwa ta hau tsini don ba ta bata komai ba, ta ɗaure fuska, muninta ya ƙara fitowa. Sun kama hanya ana gaba da juna, kowacce ta bi hanyar ta. Iffatu na tafe tana shan mangwaro da gwaiba. "Bala'i, wallahi ga Bello mai kifi can," in ji Rukayya. Habawa, bai ma hango su ba, amma tuni sun yanki tiket suka fara gudu ba tsayawa. Ba su tsaya ba sai da suka daina hango shi suka fara dariya kamar ba su ne suka yi dambe ba. Har sun shirya. Iffatu tana dariya ta ce, "Dije, kin tuna faɗuwar da Bello mai kifi ya yi?" Suka kwashe.
Da dariya suka tafa. Ai ranar sai da ya bani tausayi, haba dai, wallahi bai bani tausayi ba. Kifinsa bala'in tsada sai daɗi, in ji DJ. Dan ya ga ana siya ne shi yasa yake yi wa mutane yanga. Shakiyancin da suka yi masa sai da ya ƙare suyar kifi ya jera a kan tire zai je talla, kawai suka yo tsokana aka biyo su, suka zo a guje suka ɓarar mai da kifi suka bi ta kai. Maimakon ya tsaya kwashe kifin sai kawai ya biyo su a guje, garin bin su ya faɗa a ƙasa ya haɓe bakinsa. Kun san tuni suka ɓace mai, ko mai lafiya baya iya kama su idan suna gudu, balle Bello mai kifi da ya tsufa. Dan Allah ko DJ da ba iya gudu ba idan ta saki ƙafa ba dama, bare Ruƙayya mai kamar bulala. Ni dai Jaba ban taɓa ganin ƙauyawa kamar su ba, marasa kunya ga tsokana da rashin tsoro irin waɗannan yaran ba Dije da Ifatu. Dan ita Ruƙayya 'yar kallo ce, sai zuga su da take yi idan sun samo su san mata ko ta musu gadi su yi abin da za su yi. Suna dariya suna tafawa abinsu har suka iso gida. Sai lokacin Ifatu ta tuna da aiken da aka yi mata sayan daddawa da manja, ko shakka babu ta zubar da kuɗin. Ta kwance ɗan kwalin da ta ɗaure kuɗin, amma ina, tuni sun zube. Za kuwa ku ga tashin hankali in bata koma da daddawa da kuka ba. Maimakon ta shiga gida sai kawai ta kama hanya tana tafiya tana tunanin ta ya za ta samo saƙon Gwaggo. Kicibis ta ci karo da wasu yara suna faɗa, ta tsaya kallo, su ma aikensa aka yi. Sai ta ga sun yarda kuɗi ₦25, ta ɗauke ta ƙulle a haɓar zaninta. Yau wace rana Iffatu ta ga faɗa bata tsaya ba, bata tsaya saye ba. Wataƙila ta je siyo manja da daddawa ne. Ta siyo manja na ₦10, daddawar 5, ta siyo kan kifi na 5, tana tafa tana ci har ta zo har ta je ta dawo suna faɗan. Yanzu kuwa na an sace musu kuɗi ne suke yi. Ta ƙyalƙyale da dariya irin ta mugunta ta wuce abinta. Ko da Dije ta je gida ta rasa yadda za ta yi ta shiga gida, ta fara laɓe-laɓe. Ke, ke, me kike yi a nan? Muryar babanta ta yana mata tsawa, sai ta hau baba ba kawai take tsoro. Dama me to wuce gida munafukar banza. Ya tasa ƙeyarta suka shiga. Malam, ina ka tsinto Iffatu? Wallahi tun ƙarfe 2 na aike ta dan na san halinta, bata dawo ba sai yanzu. Kaga har na ƙare tuwo. Ina kika je? Ta fashe da kuka, wallahi baba ko 5 ban yi ba da fita. La ilaha illallahu Muhammadin Rasul. Haka take kira dan Allah. Kina nufin ƙarya zan miki? To ba ni kayana. Ta ƙwace manja da daddawar. Baba ya juyo ya kalle ta, ina kika samo kan kifi? Sai ƙarni kike yi. Ta fuske kamar gaske. Gidan sukulu mai daddawa suka san min. Na ɗauko kin ƙara tsokano Bello mai kifin ne. A wallahi baba. Idan ta tashi zama ta Allah kai ka ce wata waliyar ce. Ifatu yarinya ce ƙarama 'yar shekara 11. Duk yadda zan muku bayanin ta idan dai bata muku takadirancin nata ba, kun gani da idanunku ba za ku gane wace ce ita ba. Sabida ba ta da kunya, ba ta da tsoro, ba ta da ladabi ba. Yarinyar haka take, wata hargitsatsiyar yarinya da ita ga ta ƙazama, ta ƙin ƙarawa, ba ta son tsafta ko kaɗan, haka ba ta son wanka bare wanke farce, amma yanzu ta fi Zainab Khalid baki. Haƙoranta kuwa kamar an shafa laka, idonta kuwa ga su manya-manya amma sun yi ja kamar na Sista Kande. Ƙafar nan kuwa duk ta yi wani iri, Allah ne ya tsare ƙafar ba ta faso da tuni ta farfashe, don su Dije tuni ƙafafunsu sun yayyanke da faso. Ba ta yawo da takalmi, a cewar ta takalmi ba sa barin ta gudu. Mahaifiyarta sun rabu da mahaifinta tun tana 'yar shekara 6. Tana da yayye guda biyu maza, duk mamansu ɗaya. Suna garin mamansu, ita kuwa babansu ya je gurin mamanta ne akan da ta bashi 'ya'yan shi, ta hana. Da zai dawo Ifatu ta makale masa ya ɗauke ta don son ba don son ran maman nata ba. Tana zaune gun kishiyar mamanta Gwaggwarabi. Gwaggwarabi ba ta son Ifatu ko kaɗan, ita kuwa Ifatu ba abin da ya dame, harkar gabanta take, ba ta da damuwa. Kuma Gwaggwarabi duk abin da za ta mata sai dai ta ce ba ta mantuwa, ba ta yafiya, shi yasa hankalinta kwance, ba ta tsoron kowa duk ƙauyen. Sai babanta kuma ba ta ragawa kowa duk ƙauyen. An saka ta a makarantar boko har sau 3 amma ina, ta ƙi makaranta. Ta ɗauki allo tana na tafi makaranta, Gwaggo ko kallon ta ba ta yi ba, don ta san ba makarantar za ta je ba. Wacce ba ta son makaranta za ta fita tun ƙarfe 2 za a gurin jaraba dai. Allon har rubutun ya Goge don tsabar rashin zuwa makarantar da take yi. Tana fita ta ajiye a bayan ƙyaure ta sa mai, bata tsaya ba sai gidan su Dije. Da yake Dije da Rukayya gidansu ɗaya, suka samu suka sulalo suka fito. Tafi suna taɗi, duk yaran gwarin har manya tsoron su dan basu bar kowa ba. Idan babba ne ya dake shi, sai su mai taron dangi su ta jifansa da duwatsu. Ba su tsaya ko ina ba sai rafi. Suna zuwa suka shiga suka yi ta wanka, suka yi ta wanka.